Na biyu kuma sai abin da ya shafi Uzairu, wanda Yahuda ke cewa Uzairu ibn Allah. Uzairu suna cewa dan Allah ne, la haula wala quwwata illa billah. Wani takadarin kafiri kangararre da ake kira Bukta Nassar ya yaƙi garin Ƙudus, ya yi kace-kace da garin, dukkanin musulmin da suke wannan garin ya watsar da su, ya zo ya buge masallacin Ƙudus, ya lalata komai a wurin, sa'an nan ya wuce. Bayan ɗaukar lokaci, wani lokaci Uzair, alhalin kasancewar yana ɗan shekaru 20, ya je gona domin ya yi aikin gona, sai ya bi ta kan wannan garin na Baitul Maqdis, wato garin Kudus, sai samu garin yana rusasshe, dukkanin gine-gine an sassare su, an bubbuge su sun faɗi, itace an sassare, gari tsit, babu kowa a cike shi. Duk inda ya duba sai ya ga gine-gine ne ga sunan sun roshe. Sai mamaki ya ce, "O wayya Allah zai rayar da wannan alƙarya? Anya ko wannan alƙaryar?" To yana kallon yadda za a yi kuma wannan alƙaryar ta sake tashi ta rayu ta koma wani birni mai zaman kai ne, ko kuma a ce a yinin kiyama an tayar da mutanen da suke ciki wannan alƙaryar. Yana faɗin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mishi wata jaraba a wannan wurin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi a Suratul Baqara aya ta 259, aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce aw kallazi marra ala qaryatin, ko kuma kamar mutumin nan ne wanda ya shuɗe ga wata alƙarya, wa hiya hawiyatun ala urushiha, alhali wannan alƙaryan tana rusasshiya akan ainihin rufe rufanta, duka an sassare ginoni, ginoni sun rusga akan rufi, ga rufin kwano misali a jiga ƙasa, saboda me? An riga an rushe gina. Ya duba haka ya ga gari tsit, cikin mamaki sai ya ce, "Anna yuhyi hazihi Allah, shawaya Allah zai rayar da wannan garin ba da mautiha, bayan mutuwarta? Kai, wannan garin yana akwai abin ban mamaki." Yana faɗin haka fa amatahu Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi ma ata mi'ata amin, watan tsawon shekaru 100 yana nan kwance tsawon shekaru 100. To lokaci yana akan jakin shi ne, sa'an a cikin gora kuma ya yi guzurin wani ɗan abin da zai sha, ko wanda malamai suka yi ta bayani a kai. Wasu suka ce inabi ne, Abin ga tsime ne na inabi, wasu suka ce madara ce, wasu suka ce menene. To mu ɗauka alal misali akan madara. Ya rataye gorashi ta madara, yana bisa jaki zai je gona. Ya faɗi wannan maganar, anna yuhyi hazihi Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Lokacin da safe ne, domin da safe ake zuwa gona ko? Ya shekare 100 nan kwance, bai sai inda yake ba. Ran da ya cika shekaran 100 da maraice, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi. Sai ga cewa ya kwanta da safe, kuma yanzu gashi ya tashi da maraice. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi, ya ce, kam labista, menene tsawon lokacin da ka yi a wannan wurin? Ƙala ya ce, labistu yawman aw ba'da yawm. Ya ce, ai bai da wahala, na zauna nan tsawon yini guda ko kuma wani ɓangare na yini, ai ba daɗewa na yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi, bal labista mi'ata am, ka sani fa ka zauna wannan wurin ne shekara 100, ka buge sancuri guda a wannan wurin. Cikin mamaki ya riƙa duba, shekara fa 100. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan kana mamaki, fanzur ila ta'amika, kai dubi zuwa ga abincinka, wa sharabika, da kuma abin shanka, lam yatasanna, bai lalace ba, zaka gan shi yanda yake. Ya duba can abincin shi lafiya lau, ya duba kuma cikin goran ya ga abin shan shi lafiya lau, bai komi ba. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce, to na biyu kuma, wanzur ila himarika, kai dubi zuwa ga jakinka. Yana duba haka sai ga jaki har ya mutu, ga yanan ya zama ƙasa, skeleton, tsutsa dai ta ci ta canya nama, duka ƙasan jaki kawai ne annan tare da shi. Ƙasan ma su ma kansu sun yi fari tas. To ga madara ba ta lalace ba, amma jaki ya mutu har ya ruɓe, har ya zama ƙasa. Sannan shi gashi bai ji ya daɗe wannan wurin ba. Haka abin nan fa akwai ban mamaki. To domin a ƙara tabbatar mishi dai, sai Allah Maɗaukakin sarki ce, wanzur ilal izam, kai dubi zuwa ga ƙasa na wannan jakin naka, kaifa nushizuha, yaya ne muke ainihin har haɗa wannan ƙasan, muke tayar da su, sun manaksuha lahama, sa'an nan mu lulluɓe su da nama. Ka duba ka gani. Nan da na ga ƙasa suna haɗuwa, sun miƙe tsaye, skeleton ga ta tsaye tana kallon shi. Sa'an nan ya ga nama kuma ƙasa tana mammaɗewa, nan ta jawo nan, ta jawo can, ta jawo nan, ta kwaɓi nan, nama na haɗuwa yana zuwa yana lallaƙewa ko ina, har sai daga duk jakan nan gabaki ɗaya jikinta ya cika da nama. Sa'an nan daga ƙarshe sai ya ga fata ita kuma ta zo ta lulluɓe jaka, sai ga jaka tsaye tana kuka. Ya duba gaban shi, gashi matacce an tayar da shi. Sai tabbatar da cewa babu shakka fa shekarun nan 100 ya yi su a wannan wurin. Allah Maɗaukakin sarki ce, falan ma ta bayyana lahu, lokacin da ta tabbata gare shi, ta bayyana gare shi cewa ya shekara 100, kuma Allah mai iko ne akan komai. Ƙala sai ce, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace lallai na sani kuma na shaida Allah akan komai mai iko ne. Wannan bawan Allah, malaman tarihi su ambata cewa sunan shi Uzair. Yana a littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Lokacin da wannan abin mamaki ya faru gare shi, sai tashi ya koma gida. Ko da ya fito gida yana ɗan shekara 20, yanzu ko da ya koma shekara shi 120. Da haka ko da ya tarar da gida sai gaggarin ma an canza shi gabaki ɗaya, ba kamar yadda ya san shi ba.
Ya dai riƙa zazzagayawa, ya bi nan, ya bi can, ya bi can, har ya kawo zuwa gidan shi. Yana ganin gidan shi, ya duba haka, ya ga 'yan canje-canjen da aka yi, ya gane cewa lalle wannan gidana ne. Sai kwankwasa gambo. Yana kwankwasa ƙofa, sai wata tsohuwa tugub ta buɗe ƙofa, ta leƙo, ta ce, "Wane ne?" Sai ce, "Da Allah, kunan ne gidan Uzairu?" Sai tsohuwan ta fashe da kuka, ta ce, "Yaro an," ta ce, "bawan Allah, an yau na fi shekaru 80 ban jima wani ya ambaci sunan Uzairu ba sai kai. Ya aka yi ka san Uzairu?" Ya ce, "To ai ni ne." Ta ce, "Da Allah, ba ni son wasa." Lokaci ita ta makabci. "Ya za ka buɗe baki ka ce kai ne Uzairu, mutumin da ya fita yau tsawon shekara 100 ba a ji ɗuriyar shi ba, kuma ka ce kai ne Uzairu?" Ya ce, "Wallahi ni ne Uzairu." Ta ce, "A'a, ko ni ba ni so irin wannan maganar." Ta ce, "To in kai ne Uzairu, Uzairu yana cikin mutanen nan da mujabu da'awa, waɗanda da sun roƙa ana karɓawa. To ka roƙi Allah ya buɗe mini idanuna." Sai roƙi Allah, "Ya Allah, ka buɗe mata idanunta." Yana roƙo sai ga idanunta sun buɗe. Ta duba haka ta ganshi, ta ce, "Babu shakka kai ne Uzairu, amma yanzu bari mu je da kai wajen 'ya'yanka da jikokinka da kuma sauran jama'a domin su shaide ka." Ta samu mutane ana zazzame ana hutawa, ta ce musu, "Faga Uzairu nan." Suka ce, "A tubaki da hankali dai, in ba hauka ba, Uzairu yau shekara 100 fa." 'Ya'yan suka ce, "Mu kanmu ba mu san shi ba, to balle daɗa su jikoki da sai dai can yana tarihi a ambaci sunan shi." Sai wani ya miƙe ya ce, "To in dai kai ne Uzairu da gaske kamar yadda kake riyawa, to kaga lokacin da Bukta Nasar ya zo ci wannan garin, babu wani wanda ya haddace Attaura in ba shi ba. Yanzu haka ba mu da wata Attaura haddatacciya. To ka karanta mana Attaura ga baki ɗaya mu ji, in kai ne za mu gane." Sa'an nan wani malami daga cikin malamai, lokacin da Bukta Nasar ya zo yana sa ana kwasa kwafis na Attaura ana ƙonewa, ya yi gina ya turbuɗe wani kwafi. Ko babu wanda ya sai inda wannan kwafi yake sai Bukta Nasar, sai abin nan, sai Uzair. Tunda ka ce kai Uzairu ne, ka gwada inda kwafi ɗin yake. Ya ce, "Abu mai sauƙi." Ya ce, "Ku zo mu je." Yana zuwa ya ce, "Ga wurin da kwafi ɗin yake, a tona." Ana tona aka hitar da kwafi na Attaura ciki. Sa'an nan ya zauna yana faɗa musu Attauran ma suna rubucewa har aka rubuce ta tsaf. Suka ce, "Yanzu kan mun shaida da cewa kai ne Uzair." Ya ba su labarin duk abin da ya faru gare shi, suka yi ta al'ajabi. To wannan Uzair babu shakka yana cikin Ahlul kitabi, yana cikin Ahlul kitabi. To kun ga kuma Allah ya kawo abin ban mamaki na biyu cikin Ahlul kitabi, ko an rayar da matacci gaban wani daga cikin Ahlul kitabi. An fahimci wannan?